Da yake jawabi a wurin taron, shugaban kwamitin Honorable Musa Sarkin Adar ya ce an kafa kwamitin ne domin ta yi bincike gano gaskiyan abin da ya faru wanda ya kai ga samun shugabanni biyu a zauren majalisar dokoki na jihar Bauchi. Honorable Sarkin Ada ya tabbatar wa 'yan Najeriya cewa kwamitinsa za ta yi aikinta tsakaninta da Allah ba tare da goyon bayan wani ɓangare ba, kasancewar wannan lamarin ya shafi rayuwar mutane sama da miliyan 4 a jihar. Sa'annan ya ƙara da cewa kwamitinsa za su ziyarci jihar Bauchi kuma za su gana da masu ruwa da tsaki a kan lamarin. Sashen labaru na DITV da Alheri Radio ya zanta da shugaban kwamitin Musa Sarkin Ada.
Wannan zaman kwamiti ne na musamman wani majalisar tarayya ta kafa domin mu je mu binciki abin da ya faru a majalisar dokokin jihar Bauchi, inda aka sami shugabannin majalisa guda biyu aka zaɓe su, kuma har wanda kawo aka rufe ita wani majalisa ɗin. Mu je mu bincika me ya kawo hakan, sannan mu samu hanyar za a bi a sasanta wannan domin a sami zaman lafiya a jihar Bauchi. A wannan zaman na farko yau mun godiya ga Allah da ya ba mu wannan damar aka zaɓo mu domin mu yi wannan aikin, sannan kuma mun tunatar da kanmu buƙatar cewa wannan jaraba ce ta farko da Ubangiji ya muna a ayyukanmu na farko na majalisa. Don haka mun yi kuduri za mu yi aiki tsakani da Allah domin mu tabbatar cewa an sami zaman lafiya da ci gaban jihar Bauchi. Jiha ce mai al'umma kusan mutum miliyan 5. Kuma mun yanke shawarar ba za mu zauna na Abuja mu yi aikin ba, dole sai mun je can Bauchi mun ga duk waɗanda abin ya shafa da duk mai shawa shi zo shi ba mu bayanin abin da sani na abin da ya faru da yadda za a yi a shawo kan ita wannan matsala ɗin.
Idan dai za a iya tunawa, a cikin watan da ya gabata ne rikici ta barke a zauren majalisar dokoki na jihar Bauchi, har ya kai ga an samu shugabanni biyu a majalisar. Ƙarshen rahoton kenan, Ahmad Hassan Ahmad daga Abuja, labarun DITV.